Muhimmiyar sanarwa daga Pi Network. Pi Core Team sun ba da sanarwar fitar da bayanai game da Pi Ecosystem ranar 14 ga watan Mayu shekara ta 2025, wanda ita ce sanarwa mai girma da za a fitar ta gaba tun bayan ƙaddamar da Open Network. Wannan ba wai sabunta bayanai na yau da kullum bane ba kawai kamar yadda aka saba. Wannan zai iya zama juyan juya hali da zai wato kafa yadda makomar Pi za ta kasance, daga fara tabbatar da amfaninsa har zuwa karɓuwa a duniya baki ɗaya. Abubuwan da ake tsammanin ji daga Pi a wannan ranar: sabbin hanyoyin amfani da Pi wato da ba a taɓa ganin irinsu ba, sannan kuma babban haɗin gwiwa da manyan kamfanoni na duniya baki ɗaya. Hanyar tabbatar da karɓuwar Pi a duniya baki ɗaya. Tabbas ba wanda ya san tabbas, amma tasirin wannan sanarwar ba zai yi ƙarya ba. Miliyoyin mutane a duniya za su kasance cikin farin ciki da kallon abin da zai faru. Me matsayinka a ciki? Ko dai kai ma ɗan kallo ne kawai? Tabbas Pi zai sauya tattalin arzikin duniya, zai samar da millionaires da billionaires insha Allah. Amma menene fatanka game da sanarwar da ake jira ranar 14 ga watan Mayu shekara ta 2025? Ku aje mana a comment section.